الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ودعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. والسلام عليكم ورحمة الله. Barkan mu da haɗuwa a wannan yammaci na Juma'a wanda ya dace da 8 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1422 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda shi ne yammaci na 23 ga watan 11 shekara ta 2001 miladiya. Jiya idan ba manta ba mun faro magana a cikin tambayar da muka ansa dangane da bin dan bid'a sallah. To abin da nake so in wasu fahimta, ba na son in yalwata da yawa sai da zai ci lokacin mu na tafsiri. Amma zan yi takaitattun bayanai waɗanda ya kamata daga yau kar wanda ma ya sake tambaya ta. Illa iyaka in ya gamsu yayi, in bai gamsu ba shikenan. Ba na faɗa da wanda bai gamsu ba, ba na faɗa da wanda ya saba mun. Amma dai za mu yi musayar ra'ayi ko dalili ne da shi, inda ya zo ya kuma ma nasu ƙarfi shikenan. An fahimta ko? Babin da muka ce Imam Bukhari ya kulla ga abin da yake babu imamatul maftun wal mubtadi, babin da yake magana dangane da limancin al maftun, mutumin da ake kira al maftun, mutumin da Allah ya jarrabe shi da aikata waɗansu miyagun ayyuka kamar zina, kamar shan giya, kamar tata, ya shahara da haka an san shi. To mutumin da yake a wannan matsayi ya halatta yi limanci ko bai halatta ba? Wal mubtadi'i da kuma dan bid'a. Wa qala al hasan salli wa alayhi bid'atuhu, sai kawo maganar al hasan al Basri. Hasan al-Basri ya ce salli, in dai za ka yi da dan bid'a ka yi, wa alaihi bid'atuhu, bid'a ta shafe shi ne, kai ba ta shafe ka ba. Qala Abu Abdullah, Imam al-Bukhari ya ce wa qala lana Muhammad ibn Yusuf حدثنا الأوزاعي قال حدثنا الزهري عن حميد بن عبد الرحمن عن عبيد الله بن عدي بن خيار أنه دخل على عثمان بن عفان رضي الله عنه. Mutumin da ake kira da suna Ubaidullah ibn Adi ibn Khiyar ya shiga wurin Uthman ibn Affan, Allah ya kare da gare shi, wa huwa mahsurun, a lokacin an riga an hana shi fita daga gida. Uthman dan Affan ya zama da fitinar mutane, an hana shi fita daga gida. Saboda me? Waɗansu ne suka zo, khawarij kenan, suke tuhumar sa cewa a gwamnatin sa yayi son kai, ya kusanto yan uwansa ya ba su mukamai, da haka ya kamata a masa juyin mulki, bai tantance da musu gaba. Kaji ba khalifa min khulafa'i rasulillahi. Karshe suka ɗauki makamai suka hana shi fita daga gida, yayi kwana da kwanaki sallar jami'i ba ya iya zuwa. Suka yi juyin mulki a masallaci, suka naɗa limamin su ga Usman dan Affan. To sai wani mutum ya shigo wajensa, fa qala sai innaka Imamu amma, kai Usman kai ne shugaban mutane gaba ɗaya, kai ne khalifa, kai ne sarki, kai ne limamin juma'a, kai ne na idi, kai ne na khamsu salawat. Wa nazala bika ma nara, ga kuma abin da ya sauka gare ka irin abin da muke gani yau a gari, an hana ka fita kana zaune a gida. Wa yusalli lana Imamu fitna, wanda ya zo na yi mana sallah limami ne na fitna, limami ne na waɗansu ƴan tawaye da ba sa son gwamnatin ka. Wa nataharrak, mukan damu, ba ma jin daɗi a jika ce mun je muna sallah a bayan sa, amma sun riga sun ƙwace juma'a, dole wanda zai sallah su zai bi. Yaya za a yi kenan? Ko kai sallar juma'a ko kuma ka rasa. Su kuma kawarij kuma yan bid'a ne. Manzo Allah ya bayyana bayani cikin hadisi, karara cikin hadisan Bukhari. Yace ga alamomin su, za a gansu da alama kaza, za a gansu da alama kaza, za a gansu da alama kaza. Fa qala, sai Usman ya ce as-salatu ahsanu ma ya'malu an-nas, sallah ita ce mafi kyawun abin da mutane ke aikata. Fa idza ahsana an-nas fa ahsin ma'ahum, idan mutane sun yi ta sun yi iya ta ita sallar ka kyautata ta tare da su. Wa idza asa'u, idan suna munana waɗansu ayyuka daban a wajen sallar su, fajtanib isa'atahum, ne sanci wannan abin da suke munanawa na wajen sallah, ba ruwan ku. Amma sallah sun iya ta, suna karatu mai kyau, suna ruku'i, suna sujada, suna menene, suka bi tare. Bid'ar da suke yi kuma bayan sallah kai wannan ba ta shafe ka ba. Usman dan Affan ya faɗi wannan. Ko ba a samu wani mutum ɗaya cikin sahabbai da ya saba masa da yake ba za mu bi su ba. Saboda haka ya zama ijma'i, ko da bai zama ijma'i bi ma'ana kowa an ji fatawarsa ba, ya zama al-ijma'u sukuti. Idan ɗaya ya magana sauran ba su saba masa ma'ana sun yi masa muwafaqa. Tunda sahabbai idan mutum bai gamsu da bayani bai kan yi bayani. Kun gane da kyau? Wa qala az-Zubaydi qala az-Zuhri, Ibn Shihab az-Zuhri ya ce la nara an yusalla khalfa al-mukhannath, muna ganin bai dace ba a yi sallah a bayan dan daudu illa min daruratin la budda minha, fa sai larura wadda babu wata sai ita.
Ma'ana ya bambance, yana so ya bambance cewa dan daudu ya sha bamban da sauran fasikai, ya sha bamban da kuma yan bid'a. Dan mutum ne wanda ya nemi canza halittar kansa haka kawai da gangan, da haka sai yake ganin shi ba za a iya bin sallah ba sai fa in ya zama larura. Kaga shi ma bai haramta gaba ɗaya ba, inda yake sai fa in ya zama larura. قال حدثنا محمد بن أبان قال حدثنا غندر عن شعبة عن أبي التياح أنه سمع أنس بن مالك رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم لأبي ذر، من ذن الله يبقى أبو ذر الغفاري يتي اسمع وأطع ولو لحبشي كأن رأسه زبيبة. كجي كي بيayya ga dukkan wanda ya zama maka shugaba, ko da mutumin Habasha ne kansa da kora, ya masa biyayya. To menene alaƙar wannan hadisin da babin bin dan bid'a sallah? To a nan gurin ne ake son ka fahimci hakikanin fiqh sai Imam Bukhari. Suka ce hikimar kawo shi ne, inji Ibn Hajar al-Asqalani, hikimar kawo wannan hadisin a wannan babin, mutumin da yake habaki dan Habasha, ma'ana ba ajami ne, galibin ajamawa da suke shiga addinin musulunci a wannan lokaci na sahabbai, a wannan lokaci na tabi'ai, da wani lokaci na tabi'ina, za ga sun shiga addini amma al-ghalibu alaihim adatuhum allati tawarathuha min ajdadi. Ga sun shiga musulunci amma kuma al'adun su duk ne na gargajiyar su da suka gada iyaye da kakanni, sai a hankali a hankali ne suke iya bari. To daga shigar musulunci mutum yau ko da 1% ne yake na musulunci, 99 ko ɗin al'adu wanda har yanzu bai ilmanto ballantana ya nisance su, yana yin su na kurakurai, baya hana bi sallah tun da ya shiga musulunci. Tun da manzon Allah ce isma wa ati, ka ji kai biyayya, matuƙar ya zama shine aka shugabantar a kanka. To a wancan lokaci kuma shugaban da shugabantar a kanka kuma shine limamin idi, shine limamin juma'a, shine limamin kansu salawat. Ina fatan kun fahimci matsalar. To kun ga a nan gurin abin da nake so ku gane yan uwa, shi bin dan bid'a sallah ba ta ake mustahabbi ba ne ko wajibi. Abin da ake magana jawaz, ja'izi. Me ake nufi da ja'izi? In ka bi ba ka yi sako ba sallar ka ta yi, in ka ƙi bi ba kuma na laifi a kanka. Kasancewar na yadda abu kaza ja'izi ne daban, kuma dole sai na aikata ja'izi? Ko kuma abin da ba ka gane yake. Sai ku fahimci in an ce ya halatta, abin nufi ya zama wajibi. Ta yaya ya halatta za ta zama wajibi? Yanzu ya halatta cin naman rago, cin naman akuya, cin abin da ya shafi kaji, tsuntsa, abin nan da sauransu, dabbobi ga sanan da dama, amma dukkan abin da ya halatta ne ka taɓa ci. Kuma in ka mutu baka taɓa ci ba za a tambaye ka a ce yaya abu kaza ya halatta har ka mutu kuma baka taɓa ci ba. To kuma yana rigima ce. Amma kasancewar ya halatta ko ni ba ni sha'awa dole in ba da fatawar ya halatta. Kasancewar in yi ko kar in yi kuma wannan wani abu ne daban. Amma in mutum bai yi tambaye ni ya halatta zan ce ya halatta. Amma yanzu mun zuwa sai in yi shekara 4 5 ban taɓa bin dan bid'a sallah ba. Amma in za ka tambaye ni ya halatta zan ce ya halatta. Amma me yasa baka bi shi domin sa ba wajibi ba ne ba, tunda kuma ga ahli sunna babu yanda za a in ƙyale ahli sunna bidan bid'a. Amma in na samu kaina a wurin da babu kowa sai shi, ba ta zan daina juma'a ba saboda shi dan bid'a ne. Dai in ne haka kuma na faɗa cikin bid'a. Muna fatan kun fahimta. Wato a'a, tun jiyan ma ba ku bi ni a hankali ba. Tun jiyan ma ba ku bi ni a hankali ba. Ga wata magana don ku sani, kar ku ɗauka cewa wai maganganun salaf, wallahi akwai ɗan maganganun da ke nan in ku ne kuka ɗauka babu wani za a ma ɗan bid'a ku bi sallah. Bari ku ji, bari ku ji, bari ku ji. Ibrahim ibn al-Mughira ya ce sa'altu Sufyan ath-Thawri, na tambayi Sufyan ath-Thawri, ba yana cikin manyan tabi'ai ba, a usalli khalfa man yaqulu al-iman qawlun bila amalin, ya halatta in yi sallah a bayan mutumin da yake cewa imani gundugular abu ne, ayyuka ba sa shiga cikin imani. Wato kamar kaga asha'ira ma suna cikin wannan, wanda galibin aqidar ƙasar nan 80 zuwa 90 cikin 100 haka ake. Ya halatta in yi sallah bayan su? Qala la, ya ce bai halatta ba. A usalli, ya ce zan yi sallah bayan su? Yace la, ba za ka yi ba. Qala Shafi'i, Shafi'i ya ce la tusalli khalfa ar-rafidi, kar ka yi sallah bayan barafidi wato dan shi'a, wala al-qadari, kar ka yi sallah bayan dan qadariya, wala al-murji'i, kar ka yi sallah bayan dan murji'a. Yana cikin Siyar A'lam an-Nubala wannan. Kana Yahya ibn Ma'in yu'idu salata منذ azhara al-ma'mun ma azhara. Lokacin da ma'mun yana halifanci ya bayyanar da bid'ar da take cewa al-Qur'ani makhluq, To tun daga wannan lokaci Yahya ibn Ma'in idan ya bi sallah sai ya saki. Kun fahimta ko? Qala Ahmad bin Hanbal, Ahmad bin Hanbal ya ce ana u'idu salata allati sallaituha khalf al-jahmiyya, in ni sallah bayan yan jahmiyya to na saki. Kun gane da kyau? To dukkan waɗannan abubuwa da suka faɗa, menene can gurin su Usman ko su Abdullahi dan Mas'ud ko su Abdullahi dan Umar ko Hasan al-Basri sun ce a bi su sallah, waɗannan kuma sun ce ba za a bi ba. Kaga sai wani da kawai maganar sun yi ba wani cin karo da juna. Waɗanda suka ce ba za a bi ba sun faɗa ne min babu tahziri la tahrim, dan faɗakarwa, dan rashin bin su din a musguna musu su daina bid'a, amma ba dan in ka ji su kawo haramun ba ne. Kuna ba za mu fahimta. Yanzu wanda ya kashe kai za a kai kashi gaba kar a masa sallah, ai ba ta aka kar a masa sallah gaba ɗaya ba, kar shugabanni su masa. A lokaci a farkon musulunci idan mutum ya zo ya mutu da bashi akan sa, manzon Allah ya ce akwai bashi akan suka ce eh, sai ce sallu ala sahibikum. Sai annabi ce ba zan yi masa sallah ba, amma ya hana sahabbai su bai hana su ba. To don ba ku gane irin waɗannan? Ina fata an fahimta. Dole ka fahimta. Akwai abin da za ka yi wa mutum ba wai dan bai halatta ba, saboda jan kunnensa, dan kar a tallata bid'a din, kar a ƙarawa bid'a din ƙarfi. Kaga su waɗanda suke fahimtar ni kullum rigima ta da ku rigima sai kan abu guda ɗaya, ku ce haramun ne ban to nan ne fa za mu rigima da ku. Amma malam na ji halal ne sai dai ba zai iya ba, bana samun natsuwa sai na bi Ahlus sunna, sai ce to kar ka haramta, in ka haramta ka haramta abin da Allah ya halatta, ko ba ka da dalili. Dan ka shekara ko ba ku ga dan bid'a sallah ba, ba yanda za in tuhumce ka in ce menene, gani nake ka samu sifa ta kamala kana ta sallah bayan Ahlus sunna. Idan kai wata rana kuma ba zan ce sallah ka ba ta yi ba, ta halatta ja'izi ne. Ina fatan kuna fahimtar matsaloli ne. Sai ya ce bayan ya kawo waɗancan abin nan a cikin wannan littafi da ya kawo waɗancan maganganu, ya ce wa qad kana salafu la yusalluna khalfal mubtadi'a wa in sallu wa hum yajhaluna adu illa al-juma'a wal idain. To ku janna magana. Yanzu wannan in mun ya tsinke cikin ku sai ya ɗauka ya ƙara samun ƙarfin ma bin ɗan bid'a haramun. Amma ku ji zancen. Yace salaf sun kasance ba sa sallah bayan ɗan bid'a, wa in sallu in ko sun yi wa hum yajhaluna alhalin sun jahilta a adu sai su maimaita, sai ce illa juma'a sai juma'a wal idaini da idi. Ko yayi gina? Saboda me yin sallah din a masallatan su yau da gobe ka ƙyale na Ahlus sunna kana karawa taron masu yin bid'a yawa. Amma yin sallah a masallatan Ahlus sunna kana karawa taron yan sunna yawa. To wanda wannan shi zai bayi zuwa ga bid'a ta zai ta lalata. Amma idan yan bid'a ne suke da majority a gari ba ku da juma'a sai tasu, a nan gurin ba ka da hujjar rashin bin sallah. Dole ku bi su, in ba ku bi su ba kuma kai ne ka zama dan bid'a ke. To waɗannan matsaloli su ne muke so ku rinka fahimta a cikin ruwan sanyi, ba a fahimta su ta hanyar faɗa, kuma ba a fahimta su ta hanyar garaje, ana fahimta su ne in an tara hankali a karatu a cikin kwanciyar hankali. Kar ka yi gaggawa cewa dole sai mutumin da kake magana da shi ya fahimta yau ko gobe ko jibi. Wallahi manufa ta game da wa'azi, in ma baka fahimci me nake so in faɗa ba, alal aqalli in sa ka shakka akan batan da kake kai. In ma baka yi da ni ba yau, ko yi da ni nan da shekara mai zuwa, nan da shekara biyu, nan da shekara uku masu zuwa. Duk shekara ai sai na samu takardun da wani zai ce gashi ya rubuto yanzu ya zo wajen tafsiri, amma a bara da yana cikin waɗanda suke tsine mun ko suke zagi na ko suke ganin ni batacce ne, ni ba wahabiya ne, ni kaza kaza aka da sauransu. Izala ce kan zula zala ne waye waye don. Idan haka abin da nake jan hankalin yan uwana ɗalibai shine mu rinka yin abubuwa a nafi. Wannan sunan sa tazkiratu ta'ifatul mansura bi ba'd as-sunan al-mahjura na Abu Mu'az Mahmud ibn Imam ibn Mansur. Littafi ne mai matuƙar kyau ƙwarai da gaske. Na'am. Eh. Bambanci tsakanin bid'a karama da babba. Jiya idan ka lura na yi wannan magana. Da can har shekara biyu da suka wuce, ina jin har bara, ni ma in na zo ina kasa muku in ce akwai karamar bid'a akwai wani babba. Wallahi ba ni bambanci. Bid'a kullu bid'atin dalala, ba ni bambanci. Illa iyaka Girman bid'a baya sa mai ita kafirta, kankantarsa baya sa ya zama musulmi. Menene abin da za a lura da shi? Shin hujja ta isa masa ko ba ta isa masa ba? Dan yanzu in ka tashi buga babbar misalin babbar bid'a, sai ka ce kamar mutumin da yake da'awar shi Allah ne. Akwai su bayan da mutum ke da'awar a aqida ta wahdatul wujud, kowa ma Allah ne, wancan Allah ne, wancan Allah ne. Kaga wannan ai babbar bid'a ce. Akwai mutumin da yake da'awar maulidi halal ne misali, da wancan da wannan duk ba bid'a ba ce ba. To amma wancan zaka ɗauka ta shiga aqaid, wannan ta shiga ibadat. A wurin Allah duk ɗaya ne. Shi mutumin da ya haramta abin da Allah ya halatta, me matsayinsa? Mutumin da ya haramta abin da Allah ya halatta, ko ya halatta abin da Allah ya haramta.
Wannan ya haramta, ya halatta abin da Allah ya haramta. Amma bai halatta ba, yana aikata abin da ya ɗauka addini.
A to wancan da yake ake, wanda yake aqidatu wahdatul wujud ya ɗauka shi ma addini ne. Ka gane duk ɗaya ne, ka gane duk ɗaya ne. Zan kawo maka hadisi cikin Bukhari, wanda kika ne ya zo mutuwa sai ya tara ƴaƴansa, ya ce musu wani uba ne ne a wurin ku? Suka ce mai mutunci, mai kima, mai daraja, mai kaza, mai kaza. Yace to wasiyar da nake muku shine, idan na mutu ku ɗauki gawa ta ku ƙone ta, ku ɗauki tokar ku je ku watsa cikin teku, domin na yi wa Allah wani laifi, in har ya sami iko a kai na ya kama ni ba zan jin daɗi ba. Abin nan da ya ba inkarin kudura ba ne, kafirci ne ko ba kafirci ba ne? Bayan an soke tokarsa, Ubangiji ya ce ku ne fulana, toka ta haɗu ta zama ki, aka sake hura masa jiki. Allah ya tambaye shi ma hamalaka ala hadha, me yasa kai wannan? Yace kashe tuka ya rabbi, jin tsoronka. Kaga ya inkarin kudura bisa ga jahilci, wanda inkarin kudura aqida ce. Allah zai ce izhab faqad ghafartu laka, kana gafarta maka. Wannan na cikin Sahih Bukhari. Magana ce ta cewa an isarwa da mutum hujja ba a isar masa ba, shine kawai magana.